Assalamu alaikum. Ita Gabas ta Tsakiya wannan yanki ne wanda yake tsakanin Europe da Asia. Yana nan kuma kusa da Afirka. Yana nan ne ake cewa Gabas ta Tsakiya.
Na'am. Waɗanne wurare ne ake kira da Gabas ta Tsakiya, wato Middle East a Turanci?
To, Gabas ta Tsakiya ta ƙunshi ƙasashe kamar Saudi Arabia, Kuwait, Iran, Iraq, Qatar, Bahrain, da su Lebanon, da Egypt, da su Isra'ila, da Yemen. Su ne wannan ƙasashen da ke cikin yankin Gabas ta Tsakiya. To, yankin yana da amfani ƙwarai da gaske, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a duniya da siyasar duniya. Saboda kamar yadda na faɗa ɗazu, yanki ne wanda yake tsakanin wasu yankuna masu amfani ƙwarai da gaske a duniya. Can Asia, inda su China da Japan da su Malaysia suke, da nan kuma Europe inda suke. Yawanci in ma za a bi ta hanyar cinikayya na duniya, yawanci sai an bi ta Gabas ta Tsakiya. Gabas ta Tsakiya kuma nan ne ke da ainihin arzikin mai mai ɗimbin yawa da gas. Sannan kuma yankin Gabas ta Tsakiya nan ne tushen addinan nan guda uku masu muhimmanci a duniya. Ina maganan addinin Islam, addinin Christianity da addinin Judaism. Nan ne tushen su, yana tushen wannan addinan guda uku yana a Gabas ta Tsakiya. To, na ɗaya dai Najeriya tana da hulɗar dangantaka na diplomasiya da yawancin duk ƙasashen da ke Gabas ta Tsakiya. Sannan kuma kar mu manta Saudi Arabia da na faɗa ƙasa ce wadda take cikin yankin Gabas ta Tsakiya. Kuma ana zuwa aikin hajji, ana zuwa umra wanda yake yanzu mutane da yawa suna tafiya. Kiristoci kuma suna zuwa Jerusalem, su ma suna ziyara da saboda addininsu. Sannan akwai ƙasashe da yawa wanda yake muna da hulɗa da su ta harkar ƙungiyar OPEC ta mai kenan. Kaga Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia ƙasashe ne wanda yake suna cikin ƙungiyar man nan ta OPEC. Najeriya ma ƙungiya ce ta wannan OPEC ɗin. Saboda haka akwai dangantaka ƙwarai da gaske tsakaninmu da ƙasashen da ke Gabas ta Tsakiya. Egypt ma wata ƙasa ce a Gabas ta Tsakiya wanda yake akwai dangantaka sosai mai ƙarfi tsakanin ta da Najeriya, saboda muna hulɗa ta canjin ma'aikata. Ina iya tuna lokacin ina secondary school, yawancin malamanmu daga Egypt suke. Sannan har yanzu kuma akwai mutanen Egypt da ke zuwa Najeriya suna aikin likitanci da karantarwa. Mutanenmu kuma da yawa za ga suna zuwa neman lafiya asibitocinsu na Egypt. So akwai dangantaka ƙwarai da gaske a tsakanin Najeriya da ƙasashen Gabas ta Tsakiya. To, shi tattalin arzikin ƙasa na alaƙar tattalin arzikin ƙasa na Gabas ta Tsakiya ba ma Afirka kaɗai ba, duk duniya tattalin arzikin ƙasa yana da alaƙa da Gabas ta Tsakiya. Me yasa? Saboda arzikin man nan da ke a Gabas ta Tsakiya, yawan shi a Iraq da Iran da Saudi Arabia da Kuwait da UAE duk suna da yawan mai. To, mai kuma abu ne wanda yake yana da amfani ƙwarai da gaske ga tattalin arzikin ƙasa na duniya. Ana amfani da shi a kamfanfuna, ana amfani da shi wajen sufuri, sannan kuma yana da iko ko kuma yana da ƙarfin riƙe gwamnati ko gwamnati ta faɗi. Abin da nake nufi, ƙasashen da ke da mai suna da wani iko wanda ya wuce wai kawai don su sai da shi a saya. A'a, abu ne wanda yake yana iya saukar da gwamnati, yana iya kafa Gwamnati. Shi mai ɗin nan wanda yake yana da amfani yana nan da yawa a Gabas ta Tsakiya. To, a Gabas Tsakiya kusan kullum za ka ji ba za a rasa labarin abin da ke gudana a wannan yanki ba. Saboda kan mu manta akwai rikicin dai Isra'ila da Larabawa, inda suke ta rigima game da zama lafiya. Kuma alhamdulillahi kwanan nan an samu dai yaƙin da ake yi ya lafa. To kuma kamar yadda na ce, wannan mai ɗin nan fa ba zai shi zai sa a koyaushe za ka ji akwai wani labari daga ƙasa, daga Gabas ta Tsakiya, wanda yake ya shafi kowane ɗan adam a cikin duniya. Ko kai musulmi ne, ko kirista ne, ko bayahude ne, ko ma mutum bai da wani addini, to abubuwan da ke gudana a Gabas ta Tsakiya zai shafi mutane. Sannan ƙasa ce, yanki ne inda yake manya-manyan ƙasashe na duniya kamar America da Rasha da Iran, za ga suna taka rawar gani a wannan yanki na abin da na Gabas ta Tsakiya. Ita dai America abin da take so tabbatar da cewa hanyar mai ba ta samu wata matsala ba. Abin da ke nufi, mai ya zamanto yana samuwa kuma yana fitowa, ana samun shi ko'ina cikin duniya saboda ya taimaki tattalin arzikin ƙasar duniya, because tattalin arzikin ƙasar duniya, arzikin ƙasar duniya ya dogara daga mai, kuma yawancin man nan daga Gabas Tsakiya yake. China yanzu haka da India duk sun dogara ga man da ke fitowa daga Gabas ta Tsakiya. Haka ƙasar irin su France da su Germany su ma sun dogara daga man da ke fitowa daga Gabas ta Tsakiya. Shi yasa America take ƙoƙarin ta ga cewa koyaushe wani rikici ya tashi an yi ƙoƙari an sasanta, saboda kar a samu matsala ta mai da zai fito a kai shi a kasuwar duniya, a kai shi ga wasu ƙasashen duniya wanda zai taimake su kuma ya taimaki al'umma kuma ya taimaki tattalin arzikin ƙasa na duniya.
Baya ga tattalin arzikin ƙasa na fetur da ke da Gabas ta Tsakiya, ko tana da alaƙa da sauran dukiyoyi waɗanda suka shafi zinare da kuma kayayyakin noma?
Eh, akwai su, kamar kaga ƙasar Isra'ila ta yi suna a wajen harkar noma, har dai noma wanda yake ana iya yin shi a desert area da desert, don wurin bai ba da wani ruwa, amma suka yi ƙoƙari suka mai da wurin inda za a iya shuka amfani da wannan, suna taimakon wasu ƙasashe da shi. So harkar noma da harkar gona da 'ya'yan itace yawanci ana ba a rasa samun su daga wasu ƙasashe na Gabas ta Tsakiya.
To mu je ɓangaren tarihi ita na Gabas ta Tsakiya, mene ne taƙaitaccen tarihin ita Gabas ta Tsakiya?
To, tarihinta yana da tsawo ƙwarai da gaske, ya daɗe, don in muna tuna ai kaga can ne yawancin annabawa suka bayyana, suka zo da saƙo ga al'ummar duniya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Gabas Tsakiya ya bayyana, Saudi Arabia kenan. Ya zo da addinin Musulunci. Kafin haka nan kuma Annabi Isa shi ma nan ya taso Gabas Tsakiya, da labarin kuma su Fir'auna da Annabi Musa duka nan suka taso. To, da aka zo ana nan wannan ƙasashen suka haɗu, aka zo aka yi wata abin nan empire da ake ce ma Ottoman Empire, ta yi mulki a ƙasashe da yawa wanda yake a yau su ne a Gabas Tsakiya. Ta yi mulki kusan shekara 500 zuwa 600. To, bayan ta durƙushe bayan yaƙin duniya na ɗaya, sai an muka samu waɗannan ƙasashe yanzu da muke kira Su Iraq, su Lebanon, su Jordan suka bayyana aka san su. To su ne yanzu muka sani da aka ƙirƙiro. Sannan kuma kafin tun da akwai ai gundumar ita Iran wadda ake ce ma Persia. Duk part of tarihi ne ta Gabas ta Tsakiya. Haka ma Egypt ita kanta inda Fir'auna ya yi mulki, ita ma duk kaga cikin Gabas ta Tsakiya ne. So duk wannan tarihi ne da ya kunsa ya haɗu ya zama a Gabas ta Tsakiya. To na ɗaya a samu zama lafiya, kamar yadda nace gefen tattalin arzikin ƙasa na duniya, a samu zama lafiya, ya zamanto ba a samu wata matsala game da haƙo mai ba da hidda shi da ya isa ga kasuwar duniya. Saboda shi man nan shi ne fa gishirin rayuwa na al'ummar duniya gaba ɗaya. To in aka samu zama lafiya, ya zamto mai na fitowa lafiya lau a koyaushe ake buƙatar shi, kaga tattalin arzikin ƙasa duniya wanda zai amfani kowa yana nan kenan. Sannan kuma a bi wasu hanyoyi da za a ɗauka a bi game da shi ɗumamar yanayin da kai mentioning yanzu, su ma a bi su a san yadda aka yi bai zafafa ƙasar ba don a samu zama lafiya wanda zai rage tururi yana fita, kaga zai taimaka ma gyara yanayi sosai kenan. Eh to, alhamdulillah ƙasashen Afirka a yawanci duka mu muna da hulɗar diplomasiya da ƙasashen da ke Gabas ta Tsakiya. Akwai dangantaka mai ƙarfi kuma ana amfana juna da irin wasu basira da hikimomi da suke da shi suna kawo Afirka, ana amfana da shi. Mu kuma Afirka mu ma muna ba da irin taimakon da Allah, basira da Allah ya ba mu ta hulɗa da su, ana taimakon juna saboda a ci gaba a samu arziki da zama lafiya.
To ambasada, daga ƙarshe me za ka rufe mana da shi?
To ina fatan Gabas Tsakiya, duk da rikice-rikicen da ke yi suna tasowa, a samu zama lafiya kamar da na faɗa ɗazu. Alhamdulillahi rikicin da ake samu tsakanin ƙasashe yanzu ya rage, kuma muna fatar za a ci gaba da zama lafiya tsakaninsu saboda a amfana, a ci amfanin kuma arzikin nan, ɗimbin arzikin nan na mai da gas da Allah ya ba su, kowa ya amfana da shi,